Yauwa, kamar yadda na yi magana akan boosting ɗin nan da za su baka guda 300, ba wahala ne da shi ba. Kawai $11 za ka sa, wanda ba ɗauka za su yi ba. In ka sa, kawai za ka tura ta wani wajen, shi kenan. Ka komar da ita inda ka turo ta. Kun ga a nan ni na riga na yi depositing, na cire already. So idan ka shiga, advisably mutum ya sai TON kawai ko a Bitget ne, sai ka turo shi cikin PocketFi ɗin. Kana turowa kawai sai ka mayar da shi can, za su baka dama. So kun ga wannan ɓarɓashin TON ɗin da na turo ne. Kawai za ka zo wajen deposit, sai ka taɓa deposit a cikin wallet kenan a PocketFi wajen nan. So idan ka taɓa, ga address ɗin, sai ka kwafa, sai ka koma cikin, in ka kwafa address ɗinka, sai ka koma cikin inda za ka turo maybe TON ɗin ko koma dai ko USDT ne, amma advisably ka turo TON saboda gas fee. So sai ka koma can, sai ka je ka pasting address ɗin. Ma'ana cikin Bitget ɗinka ko cikin wata exchanger dai da za ka iya turowa. So kun ga nan a cikin Bitget ne. So kawai za ka zo wajen deposit, gashi nan, withdraw, sorry, withdraw, tunda turawa za ka yi. Sai ka zo nan withdraw, in kana da TON a ciki ko in ka saya at least na $12 kawai ka saya. In kana da shi kuma shi kenan. Sai ka zo sai ka tura TON ɗin. Amma charges za su cira ko $11.50 ne zai yi. Tunda charges ɗin za su cira ba ma zai kai $1 ba. To amma ka sai 12n, wanda ya ragu sai ka ƙara mai da shi ka sayar da abunka. So za ka zo za ka sa address ɗin can da ka kwafo. Ba PocketFi ba ta da memo. So kawai in ka sa address ɗin ya wadatar, ba memo. Kawai sai ka sa amount ɗin da za ka withdrawing duka, ba memo. So sai ka yi withdrawing. Yanda dai ake process na withdrawal. Shi kenan, kana zuwa za ka ga sun baka dama kai claiming a cikin PocketFi ɗinka. Za su ce ma kai claiming guda 300. Kawai sai ka danna claim, kai claiming. Bayan ka yi claiming, to sai ka mai da TON ɗinka, sai ka danna send. In ka danna send, sai ka je ka ɗauko TON address a cikin Bitget ɗinka. In ka zo ka ɗauko TON address a cikin Bitget ɗinka, sai ka zo ka sa shi a nan wajen address ɗin, wajen paste ɗin nan sai ka sa, sai ka tura shi cikin Bitget ɗinka. Kaga kenan kawai ka turo TON, ka yi task da shi kuma ka mai da shi a cikin Bitget exchanger ka, sai ka je ka sayar da abunka, shi kenan. Wanda yake da hali yayi ƙoƙari yayi.